والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana wannan rana yau Asabar 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 14 ga watan Satumba, wata na tara kenan a miladiya, shekara ta 2024, cikin munasabar haihuwar manzon Allah, zaman da muke na maulidin Annabi a cikin wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya. Masu bibiyar mu idan ba su manta ba dai, har yanzu muna cikin makasadi na farko wanda yake magana ɗaukakawa da Allah ya wa Annabi Muhammadu a cikin rigayen annabtan nan ta annabi ta azal da Allah ya masa, da maganar tsarkin nasabar Annabi, danginsa kenan, da kuma alamomi na ayoyi na ɗaukan cikin da sai da Amina ta yi da Sayyidina Rasulullahi, duk a cikin wannan makasadi. Sannan akwai maganar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai maganar shayar da shi, akwai maganar renansa a cikin wannan makasadi, akwai maganar labarai da Allah ya tabbata cikin littattafai saukakku na maganar wato bayyanarsa, da maganar hijira Annabi, da maganar yaƙoƙinsa, duk a wannan makasadi, da maganar wakilan yaƙi da ya tura, sariya ake kiransa asira. Sannan akwai maganar rundunonin manzan Allah, kai da dai tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan makasadi, kamar yadda masoya na gabas da yamma, na kudu da arewa, na kusa da nesa suke bibiyan mu, suke sauraron mu ba don mun iya ba. Gaba ɗayan mu Allah ya haɗa mu a cikin ceton manzan Allah. A jiya mun karanto inda sai da Amina ta haifi manzan Allah, muka tashi muka gaida Annabi. Bayan an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka yi yaya? Allah ƙawata malam.
فنظرت إليه.
Ta ce to da na haife shi sallallahu alaihi wasallama sai ne duba zuwa gare shi.
فإذا هو ساجد.
Sai gashi ya zo yana mai sujjada. Tun yana wannan lokacin sujjada ya zo yana gaida Allah. Shine Abdullahi Kamil, bawan Allah cikakke, manzo Allah kenan. Ya zo yana mai sujjada ga Allah.
قد رفع إصبعيه إلى السماء.
Ya daga ‘yan yatsunsa zuwa sama sallallahu alaihi wasallama.
كالمتضرع المبتهل.
Kamar mai kaskantar da kai, mai mayar da lamarinsa ga Allah, haka abin yake. Ai kurin almutabarri'il mubtahil ne shi, mai kaskantar da kai ne ga Allah kuma mai mayar da lamarinsa ga Allah.
ثم رأيت سحابة بيضاء.
Sai da Amina ta ce sai na ga wani gajimare fari sol.
قد أقبلت من السماء.
Ya funkanto daga sama shi gajimaren, duk fa haihuwar Annabi. Yau 11 ga Rabiul Awwal, kuma yau daren 12 za a zauna a gidan Sadatu ala ra'asihim Maulana Shehu Tijani bin Usman a Najeriya, wa ala ra'asihim a duniya a gidan Shehu Ibrahim Inyas a Kaulaha.
حتى غشيته.
Har sai da wannan gajimare ya lulluɓe manzan Allah.
فغيبته عني.
Sai wannan gajimare ya ɓoyar da Annabi gare ni, na daina ganinsa.
وسمعت مناديا ينادي.
A cikin wannan lullubi ban ga annabin ba, sai na ji mai kira yana kira da Larabci, mala'ika ne, yana kira yana cewa:
طوفوا به مشارق الأرض.
Ku zagaya da shi gabacin duniya kaf da yammacinta gaba ɗaya.
ومغاربها. وأدخلوه البحار.
Ku shigar da shi dukkanin koguna.
ليعرفوه باسمه.
Wato koguna ba koganni ba, akwai koganni akwai koguna, domin akwai kogo akwai kogi. To koguna na kogi an shigar da manzan Allah, koguna na zahiri da baɗini.
ليعرفوه باسمه.
Saboda duk halittu su san shi da sunansa Muhammadu. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan kadal ujum wal adamu min ba'd urbi. Duk sandararru da halittu sun san Annabi Muhammadu, in ji shi.
ونعته.
Da alamarsa.
وصورته.
Da surarsa su san shi.
ثم تجلت عنه في أسرع وقت.
Sai kuma wannan gajimaren ya kau daga Annabi a ƙiftawa da bismillah. A dandanan wannan gajimaren sai ya kau, sai ya fito min fili kuma Muhammadu. Sai da Amina kenan, ita take magana.
وروى الخطيب البغدادي
Khatibul Baghdadi ya rawaici hadisi.
أن آمنة
Sai da Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce,
قالت: لما وضعته عليه الصلاة والسلام
yayin da na haife shi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi, na ga wani gajimare, babban gajimare, akwai haske a cikin gajimaren.
رأيت سحابة عظيمة لها نور أسمع فيها سهيل الخيل
A ciki nake jin haniniyar dawakai, haniniya kukan doki kenan.
وخفقان الأجنحة
Da ƙarar fuka-fukai.
وكلام الرجال.
Na ji maganganun mazaje, mala'iku ne da siffar mazaje mutane.
حتى غشيته.
Har sai da suka wato wannan gajimaren ya lulluɓe manzon Allah.
وغيب عني.
Aka ɓoyar da shi daga gare ni, ba na ganin za.
فسمعت مناديا ينادي:
Sai na sake jin wani mai kira yana kira a cikin wannan gajimare, yana cewa ku zagaya da Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ku zagaya da shi a san shi.
طوفوا بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Eh, ina ka je ina aka san ka kenan. Duk wanda ya zama shuhuri sai ya zagaya a san shi. Kar ka zama a gida guri ɗaya ka iya wulaƙanta wanda ka wulaƙanta, dama ka san darajar kowa ba gurin ka sani, sai an zagaya da kai. Annabi an zagaya da shi da halitta. Walahu umrun dawilun qabla taqdiruz zamani laqad jala qabla al-kawni fil ghaibi wahdahu. Ji shehu ya zagaya tun kafin halittu ma.
في جميع الأرض.
Ku zagaya da shi a dukkanin sassan duniya.
وأعرضوه عن كل روحاني.
Ko dai ala.
نعم، وأعرضوه على كل روحاني.
Ku bujiro da shi a bisa duk wani ruhani. Ku bujiro da shi, duk wani ruhani ya san Muhammadu Rasulullahi.
من الجن والإنس.
Aljanu da mutane duk su san annabi.
والملائكة.
Mala'iku su san shi.
والطيور.
Tsuntsaye su san annabi. Shi ga yana zaune, tsuntsaye sun zo suna kewayawa. Man tawassala bihi dairul falati. Duk sun san shi. Wani ya ɗebe wa wata kurciya kwaikwayenta, ta yi kwai a gidansa. Ya zo cikin sahabbai ya zauna. Ba kwaikwaye ba ne, ‘'ya'yanta ta yi, ‘ya'ya ta jarirai haka sai ya ɗiba. Annabi yana zaune a cikin sahabbai, sai ga tsuntsuwa ta zo gurr ta zagaye annabi. Annabi ya duba sahabbai ya ce, wa ya ɗebe ‘ya'yan tsuntsuwan nan? Ya ce, ya Rasulullah ne. Ya ce, to ka je ka mai mata, ta ka ƙara ka. Shi zance suka yi da annabi. Karatun yana nan cikin wannan littafin, yana nan cikin Dalailul Khairat ma ya kawo shi. Hadisi ne yana nan cikin wannan littafin. Ya ce, ya Rasulullahi, sahabin ka ɗebe min ‘'ya'yana. To haka abin yake, saboda duk sun san shi dama.
والوحوش.
Dabbobin daji sun san shi.
وأعطوه خلق آدم.
Akwai wani karatu a can gaba, wata ba za mu je shi yau ba ma. Na yi magana akan hushin nan. Manzo Allah ne ya aiki Safinatu, sahabinsa ne. Sunan sahabin Safina, hadisi ingantacce na cikin Ashfa. Da ya aike shi, shi wannan Safina yana cikin tafiya a dokar daji. Sai ga wani murgujejen zaki. Yunwa ta fafaro zakin. Kawai ya zo ya tunkaro shi a guje. Zai banke shi, kai ya daga masa wasiƙa annabi ya ce, aike na Muhammadu Rasulullahi. Ya ce, aike na yi. Sai zakin sai kaɗa jela ya sauko da kai. Sai ke bangaje shi haka yana nuna masa ga hanyar garin nan. Ga hanyar garin nan. Muhammadu Rasulullahi kenan. Da ba manzo Allah ne ya aike shi ba, da an yi karin kumallo da shi. Kaji yanda aka yi hushi, duk dabbobin daji sun san manzon Allah. Za ka ji an ce kura ko barewa dukkansu. Har su ɓauna ɗin, su gada, su mazo, su kirkeci, su siyaki, su kura ɗin, su damisa da sauran duk ire-irensu. Sun san manzon Allah. Ɗan adam ne kawai fitinanne. Fitinanne. Wukiki wukiki. Ɗan jaraba. Billahi azim. Wukiki wukiki ɗan jaraba. Wai shi ana faɗar darajar annabi yana tunanin yaya. Annabi ba za a ce da shi Allah ba kurum. Ba za a ce da shi ɗan Allah ba. Amma duk abin da ka faɗa ba ka kai komai ba. Rasulullahi kenan. Je karatu.
وأعطوه خلق آدم.
Ku ba shi halitta mai ƙarfi irin yadda aka yi zubin annabi Adamu, ku haɗa masa.
ومعرفة شيث.
Sanin Allah na annabi shi su da ya kaɗaita da shi, ku haɗa annabi. Daman nasa ne.
وشجاعة نوح.
Ƙarfin annabi Nuhu ku ba shi.
وخلة إبراهيم.
Jin daɗi a fadar Allah, maji daɗin Allah. Kaza akwai maji daɗi. Annabi Ibrahim ne maji daɗi, ce to ku haɗa annabi, ya wuce nasa.
Shi fa Habibullah ba wanda za a ba wannan title din. Shine mujamma'u din ai.
ولسان إبراهيم إسماعيل.
Harshe mai daɗi na larabcin da ba irinsa ba na Annabi Ismaila ku haɗa masa.
ورضا إسحاق.
Yaddar nan ta Annabi Ishaqa ku haɗa masa.
وفصاحة صالح.
Fasahar Annabi Salihu ku haɗa mar.
وحكمة لوط.
Hikima ta Annabi Lutu ku haɗa masa.
وبشرى يعقوب.
Farin cikin nan na Annabi Yaquba musamman lokacin da Annabi Yusuf ya dawo gare shi ku haɗa masa.
وشدة موسى.
Ƙarfin nan na Annabi Musa, ka san ya taɓa dukan mala'ikan mutuwa. Shi Annabi Musa. Mun sha ba ku labari, da mala'ikan mutuwa kiri da muzu ke zuwa, salamu alaikum, mun zo karɓar rai, misali da Hausa kenan ko? To aka turo mala'ika gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya maras, ya cire masa ido ɗaya. Ingantaccen hadisi ne ke gaya ma wannan. Mala'ika ya koma gurin Allah ya ce ka haɗa da bawa mai zafi ya da kan. Ka san fa shi raba rigima ya zo kurin tsakanin Baƙibɗe da ɗan Bani Isra'ila. Yana ɗan zungurar Baƙibɗen sai ya mutu. Annabi Musa kenan ƙarfi ne da shi. Sai da ya kwana 7 daga inda ya hijira zuwa can Madayana. Wasu sun ce kwana 40 ba ci ba sha saboda ƙarfin annabta. Dutsen da mutane 40 ko 10 suke ɗauke a bakin rijiya ta nake da hannu ɗaya ɗauke. Ya buge Baƙibɗe duka ɗaya zuwa lahira. Ya daki mala'ikan mutuwa. Wannan ƙarfin kuwa annabi shi za idan a nan gaban an shiga mu'jiza ai akwai Abu Rukana
Ƙwarai kuwa.
wanda ya kiransa ko ka ce Rukana ko Abul Ashaddi ko Abu Rukana, duk an samu saɓani a wannan suna. Amma dai ko ba komai ɗan kokawa ne wanda ya fice a duk duniya a lokacin, ƙiyarsa ba ta zuwa ƙasa. Sai da aka daina kada Rukana saboda ƙarfi.
Saboda ƙarfi.
Ƙarfin da ya kai ƙarfi cewa ya ma daina kokawa, ya yi ritaya. Abin da za a yi a yanzu kawai a feɗe raƙumi, a ya zauna a kan ƙirgin raƙumi kawai, ya zauna ƙartin su ja, inda sun janye ƙirgin ya yarda sun cinye shi. Yana wannan ƙarfin manzo Allah ya ce ka zo ka masalanta, ya ce shi ai ga sana'ar da ya iya. In ba ƙarfinsa aka ka san ɗan adam in ba ƙarfinsa ka bai akan abin da ya iya ba, ba zai yarda ba.
Ba
Kamar yanzu ne ka ce Messi ko Cristiano Ronaldo ko makamantan ire-irensu da suka yi shuhura a bal. To Abu Rukana abin da ya tabbata kan shi Rukana. Ya ce da manzo Allah shi sai dai in a gwada kokawa. Shi ganin dama to an ba ga mai ƙarfin Annabi Musa wanda ya daki mala'ika ya mutu, ka zo ka ce zaka kokawa da annabi.
Shi ne kawai. To.
Annabi ya ce bismillah ka shirya. Aka shirya. Annabi ya ce ka shirya, ya ce ya shirya. Annabi ya ɗaga shi nuna Allah kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Maza ke je aka ɗaga annabi ya tabbara shi da ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ce wai bai shirya ba da sake. Ya sake shirya sai da annabi ya masa kaye uku. A ƙarshe ya ce wai ba annabi ne yake kada shi ba Allah. To da me kake jira?
Ai, an gama. Ai haka ake so dama.
Ai ma ta shawo ne illa an sha Allah wallahu khalaqakum ma ta'maluna mun san nan.
Ƙwarai kuwa.
Mun san nan. Annabi kaye uku ya masa. To wannan shaja'a din kenan.
Na'am.
Na gaya maka. Amma sai aka ba shi haƙuri. Sai aka ba shi haƙuri. Sai ka ji a cikin tarihi kurin balaraban ƙauye ne zai zo. Ne zuwa ya fa ba shi zakka.
Taimako.
Kai dai ka san da ake zuwa gidajen masu kuɗi a zauna a ƙofar gida har sai Alhaji ya gama wanka. Sai an tada mota, sai an gama komai.
Ƙwarai kuwa.
Ko awa ɗaya mutum ya biyu da Alhaji ya Alhaji ba komai. Da komai fa da ba Alhaji da ba duniya haka in a jiran sallah ne ke za a wai limamin nan ba zai fito wani.
Ƙwarai kuwa.
Ko minti 5 ya ƙara. Amma can gidan Alhaji da yake duniya aka je nema. To irin wannan fa da za a zo maula gurin annabi. Balaraban ƙauye ne kawai zai ci kuma yan annabi. A bani dukiyar Allah. Ai ba ta ku bace. Yanzu kai a wannan ƙarfin na Annabi Musa da Musa ne. Eh? La ilaha illallah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam zai je to na yadda dukiyar ba ta mu bace. Eh, akwai mai bin bashi mashi ma ya zo ya bi annabi bashi. Lokacin bai kai wato ya zamana a lokacin ya ci ba. An gama lokacin alƙawarin.
Na'am, bai kai ba.
Amma haka zai zo ya zamana ya yanke lokacin ya zo ya ci kwalar annabi. Damun ku ‘ya'yan Bani Abdul Muttalib mutane ne masu taurin bashi. Sai na Umar ya kasa haƙuri ya daka masa tsawa ya ce kai ba a haka nan.
Manzo Allah ya ce a'a Umaru, tsakanin ni da mutumin nan adalci za ka yi.
Mm.
Ai bashinsa na karɓa.
Mm.
Sai ya ce a je a auna masa abin da aka ba. Sai manzo Allah ya ce kai ai lokacin da muka yi da kai ai bai yi ba.
Yaki.
Ai bai yi ba.
Mm.
Kuma a bashi kaya, a bashi kuɗinsa. Sai na Rasulullah ya ce a sake auna masa buhu kaza saboda bin haƙƙin ɗan adam. Ai an sai na Umar ya tsorata shi.
An tsorata shi.
Wanda kake ji wai wani an masa kaza ya tafi a bi masa, to annabi ne ya fito da wannan. Ga Ukasha can, ɗan aljannan nan.
Mm.
Ukasha wanda aka faɗi maganar aljanna, an faɗi falalai yan aljanna, manzo Allah ya ce kana ciki. Ga wanda annabi ya zo sai ta su a cikin sau, bulala ta samu wannan sahabu. Ya ce annabi ka da ke ni kuma kai adali ne, ka bar rama,
To. Mm. Subhanallah.
ka bar rama. Sahabbai su yi kukan kura su ce su sai dai a dake su. Ya ce a'a, ni Muhammadu ne ya dake ni, saboda haka ni sai dai shi in rama a jikinsa. Manzo Allah ya ce rama, ya ce ai ni a tuba kasa ma, ni a tuba kasa ne.
To.
Wannan fa Muhammadu Rasulullah ke. Manzo Allah ya ce to shikenan zo ka rama. Annabi ya tube, ya tube bayansa. Sahabin sai ya zo kamar zai rama, sai ya rungume manzo Allah ya ce daman so nake fata ta ta taba jiki taka.
Mm.
To ka hai.
Gaskiya.
Manzo Allah ke shi duk abin da ya shafi annabi mai albarka ne. Mahaifiyar Sayyidina Ali, karatun mu baya sauri, shine ka'idar mu.
Mm. Karatun ne ai.
Eh, mahaifiyar Sayyidina Ali sai da Fadima, wadda ta riƙe manzo Allah ɗin nan, lokacin da ta rasu, da a gama haka kabarinta, annabi ya gaya wa sahabbai ce dan an gama haka kabarin a zo a gaya masa.
Mm.
Aka gama haka kabarin sai da Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali, manzo Allah ya zo ya shiga ciki ya kwanta ya miƙe.
Mm.
Ya miƙe a ciki ya fita ya ce to a sa ta.
Na'am.
Dama ai idan mutum ya mutu, hadisin na Imam Bukhari ba manzo Allah ake kawo ciki ba.
Mm. Mm.
To ya zo ciki, shi ya buɗe kabarin. Haka yi annabi yake. Wannan shine dai maulidi.
Alhamdulillah.
Eh, to an ba manzo Allah ƙarfi, karamakumullahu. Mun kawo magana ƙarfi ne muka kawo hakurin annabi.
Mm.
Eh, an kada rukana. Muje.
وصبر أيوب
Aka ba shi hakurin annabi Ayyuba har da ƙari.
Mm.
وطاعة يونس
Da biyayyar annabi Yunusa har da ƙari.
Na'am.
وجهاد يوشع.
Da jihadin nan na annabi Yusha'u har da ƙari.
نعم. وصون داود.
Da kiyaye wannan ta annabi Dawuda har da ƙari.
وحب دانيال.
Da soyayyar nan ta Daniel.
Mm.
Da ka jana Daniel sunan annabi ne.
Na'am.
Da larabci Daniel yake. Da yawa wasu musulmai ma ba san sunan annabi ba ne.
Lafiya.
Kawai suna jin sunan ne a cikin kiristoci.
Ƙwarai kuwa.
Ai akwai Joseph. Me Joseph?
Mm.
Ba Yusuf ba?
Yusuf. Mm.
Yohana ba? Yahaya kenan. To Daniel shi ne wannan annabi. Kaka tsine wa Daniel.
Gaskiya.
Yau dai ka ji sunan annabi.
Na'am.
Ya ba a bashi soyayya irin ta Daniel.
Mm.
Kuma kaga musulmai ba cika ma sa sunan ba.
Gaskiya.
Dan yanzu da ɗan Hausa ɗan arewacin Najeriya za ya fi ɗa. A yau ya sa masa Daniel ta za ya kirista.
Ƙwarai kuwa.
To wannan ma ya sauƙi fiye da Ludu. Kaga dai mashahuri ne ga sunansa a Qur'ani amma ba a sa saboda sharrin mutanensa kurum.
Mm.
Kawai kamar sun goga masa kashin kaji. A cikin musulman duniya a yanzu aka baka cigiyar ka nemo sunan ɗan da aka haifa aka sa masa Ludu.
To.
Abin da nisa.
Gaskiya.
Muhammadu ba na farko ga na a nan.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Yawwa. Ga wani can, ga wani nan, ga wani nan, ga su nan da yawa Muhammadu. Amma Ludu kam abin ya yi nisa. Kuma wallahi ya halatta. Na sha faɗa ɗaliban mun sun haihu yan zawiya. Wani zai ce me yasa kai ba kama ba? Daniel da ya jawo haka muje soyayya ta Daniel.
Na'am.
ووقار إلياس.
Da nutsuwa irin ta Annabi Ilyas.
وعصمة يحيى.
Da kiyaye wannan ta Annabi Yahaya.
وزهد عيسى.
Da gudun duniyar Annabi Isa. Ka san shi Annabi Isa ba ko ɗaki ba shi da shi.
Mm.
Har ya gama rayuwarsa shekara 30 a duniya. Ba shi da gurin kwana.
To.
Annabi Yahaya na Annabi Isa.
Isa.
Wallahi ba shi da gurin kwana. Shi sa In an je lahira Allah zai kirawo talakawa da masu kuɗin in ba su bi shi ba. A ce kai mai kuɗi me yasa baka zo? In ya kawo hujja dukiya ta yi wa lissafin lissafin sai a ce ka fa Annabi Ibrahim kuɗi ne? Buluniya ne. Kuma ya bi mu. Karnukan kiwon dabbobin sama abin da yake rataya wa kare kawai irin ratayen nan dukiyar duk wanda ya tsinci wannan abin kuma duk inda ya zango nan zai bar abu. Sai aka ke daura kare wannan ce saboda an nuna duniyar ni wannan duniyar ba kawai ce a nuna Annabi Ibrahim. To kaga waye zai je gaban Allah ya ce kuɗi ne yana jibin Allah ko lissafe lissafe? To haka in talauci ne ya ce wallahi Allah ba da mai ibada ba cin yau ba na gobe yanda kai na haka nake tsingali ya ce ina Annabi Isa zo ya kuke da wannan kai kana da gurin kana da shimfiɗa a duniya shi talakan ba waye ba shi da gurin kwana habbar goma akwai wannan akwai tabar wani da yana tabar alal akalli yana tabarma. To Annabi Isa ba shi da ita inda ta gyare nan zai kwan a ƙasa ya ɗauko dutse ya matashi. A ce yaya baka yi shimfiɗa ce wannan shimfiɗar wadda tun kafin ayyoni aka yi ta akwai wadda ta fita ne? Ce ina ɗaki ce ga sama nan rufi ne da koyayyo ba ya yi bai taɓa warkewa ba da dutse yake matashi. Annabi Isa da sawa a ɗora haka aka rayu. To shine zuhudun, to shine aka ce a bayan zuhudu. Annabi fatauci zai shi duwatsu suka ce da manzon Allah ya Rasulullah ya zaka tafi ƙasar Sham kai izini mu zama zinari. Annabi fa'araha ayyama shamami. Ami alburda ya kawo wannan annabi ya mata kallon hadarin kaji. Duwatsun Maka so suke kawai annabi ce su zama dinarai. Sai ya kyala abun sai ya bar wa 'yan baya yanzu tun zinaran sun fito. Daga ganin maka kasan ta buga garin a dor manzon Allah shi. Amma dai alayi halin gudun duniyar annabi ne. Ka ji ya tafi gidan sayyidina Abubakar neman abinci. Ka ji ya tafi gidan Sayyidina Umar neman abinci babu. Ka ji a yaƙin gwalalo annabi ɗaure cikinsa yake da dutse saboda yunwa. Kuma a rana ɗaya ba da tiriliyoyi na kuɗi. Wannan abu ya gigita hankali. Gudun duniyar ne kawai. Shi in ya ji ya kasa bacci kawai sai ya tambaye sai ya ce a duba ƙarƙashin shimfiɗan nan watakila akwai wani dinarai ne. Sai an fitar da su an rabar da su zai iya bacci. Shi kuma wani in ba shi da su ɗin ne bai ba bacci. Kaga ai abin yayi nisa baunin ba'idun ne. To gudun duniyar malala ke. Na'am.
واغمسوه في أخلاق النبيين.
Ku tilmiya shi a cikin ɗabi'un annabawa Rasulullah.
قالت
Sai da Aisha ta ce, a'a sai da Amina ne.
ثم انجلت.
Sai da Amina sai ta ce
ثم انجلت عنه.
Sai aka yaye da gare sai kuma ya sake fitowa sai ya sake fitowa fili. Wato annabi yana gabanta ya ɓuya ya fito ya ɓuya ya fito ya ɓuya ya fita ya fito. Ka ce wannan bata san kowa ba. Na'am.
فإذا به قد قبض على حريرة.
Sai gashi ya danko wani alhariri
خضراء.
Kore fatau kore shar ko kore fatau yayi
متوية. متوية طيا شديدا.
a nan naɗe nan naɗewa mai tsanani.
ينبع منها ماء.
Ruwa yana ɓuɓɓugowa daga wannan alhariri kore.
وإذا قائل يقول
Sai ga wani mai faɗi yana faɗa a ciki.
بخ بخ.
Mamaki mamaki shine bakin bakin. Wato kalma ce ta larabci kamar bahaushe ce tab ija tab ija eh tab ija.
وبدا محمد صلى الله عليه وسلم على الدنيا
Muhammadu Rasulullahi ya danko duniya kaf gaba ɗayanta.
كلها. لم يبق خلق من أهلها.
Ba wata halitta sai da annabi ya danko ta cikin tafin hannunsa. Kowa ya kai kana cikin wannan dankar. Ita halittar duniya gaba ɗaya annabi ya danƙe ta. Wannan wani abu ne ka la ilaha illallah. Allah mun gode da muka sallama a lamarin manzon Allah tun kafin wasu abubuwa su zo. Tun kafin wasu abubuwa su zo. Irin a baya a ce an ga takardar haske a nuri mun kirai sai ta inkari. Ta ina za a ga salatul fati haske za a ce an danki yanzu annabi aka ce ya danki duniya a tafin hannu. Gaba ɗayanta ya ce yanzu duk girmanta. Yanzu kaga wata ƴan waya a nan yanzu idan ana taron mu na Maulidin Shehu Ibrahim In ka ga mutanen da ake dannowa ga su nan, ake nunawa ga su nan, su ne ai, amma ga su a tafin hannunka. Ya aka yi haka? Kuma su ne, kuma gashi nan ya ce ga babban shehi malami nan yana jawabi. Ga wani yanzu ka isa ka kai tafin, ka riƙe shi da tafin hannu ɗaya yanzu ya ɗau. To har da kadimansa duk ga su nan a hannunka. Duka ka riƙe su a tafin. Yanzu ana fata an fahimta. Wai mutanen nan da muka gani, idan aka ce ga a wurin taron nan an kira wani talaka an ba shi kyautar miliyan 10 kuma ya karɓa, kuma kaga ya karɓa din, shi ne ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To ga halitta a hannu ta zo mana a yanzu. To an ce annabi ya danko duniya kaf a hannu. Eh? Na yanzu in ya waiga ya zama kidawo mai kura. Saboda ga duniya ne. In zamani kake kalla, ka duba babbar da wannan filin ƙwallo, stadium, tana cin mutum kaza, sai ga nan ga supporters nan duka a waya. Kuma dai su ne. To duk an misalta mana wannan. Mu dai da ba ma inkari. Eh, mun yadda wallahi. Ya Rasulullahi. Na'am.
إلا دخل في قبضته.
Ba wata halitta sai ta shiga dankar annabi. Shi fa annabi da ake gaya maka ya san ka kai, ya san babanka, ya san kakanka, an za ka haihu ya san 'ya'yan, ya san jikokinka, ya san har ƙarshen duniya. Annabi ya san kowa. Sirrin Allah ne. Shi Allah ya saka shi Ibrahim ya ce la tara shi ba hal muqaffa. Fa huwa sirrun qabala ra'i. Za ga irin annabi domin shi fa huwa sinun qabala ra'i. La tara shi ba al muqaffa fa huwa sinun qabala ra'i. Ba za ga irin annabi domin shi annabi sin ne kafin ra. Annabi sin ne kafin ra. Wani ligazi shehu ya wuce kawai. Ai ma'ana dai ga sun ya zo da sun da ra ne kenan. Sirru. Fa huwa sinun qabala ra'i. La tara a cikin yana katamala da ya shehu ke faɗa wannan. La tara shi ba al-muqaffa fa huwa sinun qabala ra'i.
قالت ثم نظرت إليه.
Sai da Amina ta ce sai ne duba zuwa ga Muhammadu Rasulullah.
وإذا به كالقمر ليلة البدر.
Sai na gan shi ya fi farin wata daren 14 haske. An sa kalle da hankali ya kama. Ai haskensa ya fi rana. Haskensa ya fi rana, balle wata, bare wata, bare taurarin gabas. Eh, wala ta didin wala ta balarabe. Ya ji kanu aboki ya kallamu ko? Ya kallamu abokin tafiya bara, tafiya bara da albarka annabi. La. Eh, ya fi rana.
وريحه يسطع.
Hasken manzo Allah yana ƙyalƙyali.
كالمسك الأذفر.
Eh, wato can da ya ce kalkamar badari, wato yasdau, da ta ce wa iza bihi yasdau, za a fara fassarawa. Yana ƙyalƙyalawa kalkamar badari, kaman wata daren 14. Eh, warihu, ƙanshinsa kuma kalmiski, kaman almiski al'azafar, tsaftatacce mai tsada.
وإذا بثلاثة نفر.
Sai ga wasu tawagar mutane guda uku, mala'iku ne da siffar mutane.
في يد أحدهم إبريق.
Azurfa ko buta ta azurfa.
وفي يد الثاني
A hannun ɗayan mala'ikan akwai tasa na ta zuma rudu, tasa.
وفي يد الثالث حريرة بيضاء.
A hannun na uku akwai alhariri fari sol.
فنشرها.
Sai ya shimfiɗa alharirin.
فأخرج منها خاتما.
Sai ya fito da hatimin annabta, tambarin nan na manzan Allah. Sahibul khatami. Khatami da khatimi, shi khatimu ne, sahibul khatami. Cikamakin annabawa ne, ma abocin kuma stamfi.
تحار أبصار الناظرين.
Tana fauce idanuwan masu gani saboda haske. Duk sai da Amina ce take ba mu wani labari.
دونه.
A koma bayan ganinsa ba za a iya zira masa ido ba.
فغسله من ذلك الإبريق.
Sai ya wanke shi daga wannan, sai ya wanke wannan hatimin da wannan ruwan cikin buta.
سبع مرات.
Sau bakwai, saboda lissafi ne.
ثم ختم بين ختفيه.
Sai ya dambara shi, ya tambara shi a tsakanin, shine sun makatama baina katafaihi khatama. Sun makatama khatama kenan, ba katimi ba. Sai ya buga stamfin a tsakanin kafaɗinsa.
Wanda in baka manta ba, Salman al-Farisi ai malaman da ya haɗu su na ahlul kitabi sun gaya masa a jikin kafaɗin manzon Allah akwai wannan khatimin, kuma daga ƙarshe ya zo ya gani sahibul khatim ne.
ولفه بالحريرة.
Sai nan naɗe manzon Allah da wannan alhariri.
ثم احتمله.
Sannan wannan mutum ya ɗauki manzon Allah.
فأدخله بين أجنحته.
Ya shigar da shi tsakanin kafaɗinsa, wato fuka-fukai yake ne.
نعم، ساعة.
Ɗan lokaci kaɗan, wato sirrin da ake ta ita kanta Amina kawai zara ido ta yi. Kawai tana ganin ikon Allah. Rasulullahi shine wa ma ra'adu min ajab. Aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahili. Sujjada ta mai komawa ga Allah, kaji ya ga ma'ana. To za a zo magana dab dab da taurari, kamata dallar zuhuru, kamata ra al-qasr laha wa halal ƙasar. Wata rubuta ana cewa fihi wa halal ƙasar, amma Malam Ismail Halifa ya karanta laha wa halal ƙasar, kamata dallar zuru, kamata ra al-qasr laha wa halal ƙasar bisana min mujaddidi wa gadat al-bihar wa jaffat al-anhar min ajlihi. Wa duk wannan an haddatar da mu annabi.
ثم رده إلي.
Ya dawo da annabin zuwa gare ni.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
Ga hadisi nan daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa yadda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama,
لما ولد صلى الله عليه وسلم قال في أذنه رضوان
mala'ika Ridwani ya yi huɗuba a kunnensa, kamar yadda ake zamu wani ya yi huɗuba. To shi mala'ika Ridwani ne ya yi huɗuba a kunnen manzon Allah, suto kifa na aljanna, mai gadin aljanna.
أبشر يا محمد.
Ya gaya masa ya yi farin ciki ya Muhammadu.
فما بقي لنبي علم إلا وقد
Ba wani ba wani ilimi da ya ragu daga wani annabi sai da aka baka wannan ilimin, Rasulullah, sai da aka baka wannan ilimin.
فأنت أكثرهم علما.
Kai ka fi dukkanin annabawa ilimi.
وأشجعهم قلبا.
Kai ka fi su ƙarfin sadaukantakar zuciya.
وعنه أيضا.
Daga dai Abdullahi ɗan Abbasu kuma, sai da Amina ta ce,
أن آمنة قالت لما فصل مني
da aka fitar da annabi daga cikina, daga gare ni da na haife shi, da yake ya fita daga jikina.
تعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Tana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama yana jaririn, yana gama fitowa daga jikinta.
خرج معه نور.
Sai haske ya fito tare da annabi.
أضاء له ما بين المشرق والمغرب.
Abin da yake tsakanin gabacin duniya da yammacin duniya sai da ya haskaka.
ثم وقع على الأرض معتمدا
Sannan annabi ya sunkuyo a ƙasa yana jariri, yana mai dogara akan hannayensa, mai sujada dai kenan.
على يديه. ثم أخذ قبضة من التراب.
Annabi ya danko wani abu na daga ƙasa, ya danko ta.
فقبضها. ورفع رأسه إلى السماء.
Annabi ya ɗaga kansa zuwa sama, rafi'ar rasu ila sama wa bin wa ila kulli sujudin ima'u.
وروى الطبراني
Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaici hadisi cewa da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauko ƙasa,
أنه لما وقع إلى الأرض وقع مقبوضة
ya zo yana mai danƙe ‘yan yatsunsa, wato ‘yan yatsun hannayensa yana mai nuni da ɗan yatsansa manuni shi manzan Allah, kamar mai yin tasbihi ga Allah, kai mai tasbihin ne.
أصابع يديه مشيرا بالسبابة كالمسبح بها. وروي عن عثمان بن أبي عن أمه فاطمة
An rawaita daga Usmanu ɗan Abil Asi, daga mahaifiyarsa Sayyida wato Fadima, mahaifiyar sai Usmanu ɗan Abil Asi ne.
قالت لما حضرت ولادة رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ta ce ita kanta da aka haifi manzan Allah ta je ta halarci gurin bayan an haife shi.
رأيت البيت حين وقع
Sai ta ce sai na ga ɗaki a lokacin da annabi ya sauko,
قد امتلأ نورا.
ɗakin ya cika da haske.
ورأيت النجوم تدنو.
Sai na ga taurari, wata da zuhurun nujumi ilaihi fa za arbi dau'i hal arja'u. Sai taurari suka yi dab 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 dab, shine waɗannan ƙwayaye da muke sa a gurin maulidi, kwaikwayo muke yi.
حتى ظننت أنها ستقع علي.
Har sai da na yi tsammanin waɗannan taurari za su faɗo gare ni.
وعن الإرباض بن سارية
Hadisi gashi nan daga Irbadu ɗan Sariya, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ni ne bawan Allah, ni ne bawan Allah, huwal abdu haqqan wala anamu abidu.
رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إني عبد الله.
Haka zaka ji Allah ya ne masa yabon wa innahu lamma qama abdullahi.
Subhanallazi asra bi abdi, tabarakallazi nazzala furqana ala abdi, alhamdulillahi allazi anzala kitaba ala abdi.
وخاتم النبيين.
Ni ne cikamakin annabawa, daga ni ake closing.
وإن آدم لمنجدل في تينته.
Ni annabi ne cikamakin annabawa, tun ma annabi Adam yana kwaɓe cikin yimɓinsa.
وسأخبركم عن ذلك.
Manzo Allah ya ce zan ba ku labarin haka.
إني دعوة أبي إبراهيم.
Ni ne addu'ar annabi Ibrahim. Ni ɗin nan da kuke gani na addu'ar kakana ce. Ana nufin duk wani uba ko kaka ya shagalta yi wa ‘'ya'yansa da jikoki addu'a. Annabi Muhammad yana cewa ni ne addu'ar annabi Ibrahim. Tsantsar addu'a ce ta sa aka ni Makka. Gashi nan cikin Alƙur'ani suratul Baqara, masu duba za su yi duba aya ta 129. Sirri ne, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Annabi Ibrahim ne wannan addu'ar, Allah ya ce to an amsa, a nan Makka za a kawo annabin ƙarshen zamani. Manzo Allah ya ce ni ne addu'ar Annabi Ibrahim.
وبشارة عيسى.
Ni ne bisharar Annabi Isa. Annabi Isa ya faɗa ai wai zai kala Isa ibn Maryama yake magana. Wai zai kala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Me ya ce? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haka dai bisharar Annabi Isa kenan, bushara Isa. Da'awatu Ibrahim kenan, Rasulullah.
ورؤيا أمي.
Ni ne mafarkin mahaifiyar nan tawa. Ni nan da kuke gani na mafarkin mahaifiyata ne, in ji manzan Allah. Ba fa ni ba, hikaya nake kawowa.
Na'am.
التي رأت.
Wadda ta gani.
وكذلك أمهات النبيين يرين.
Haka ma mahaifa mata na annabawa suna yin ru'ya galiba. Duk suna yin ru'ya, suna ɗauke da babba. Suna ɗauke da babba, ana sanar da su babba suke tafa da shi, to ballantana kuma babban babba.
وإن أم رسول الله صلى الله عليه وسلم
Haƙiƙa. Mahaifiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Amina
رأت حين وضعته نورا
lokacin da ta haife shi ta ga gagarumin haske.
أضاءت له قصور الشام.
Katangun Sham sai da aka hango su. Yara man daru hulbaɗa hawo. Mutanen da suke Makka sai da suka gano Sham kai tsaye. A da ne mutum zai tsaya shakku, amma yanzu ga abubuwa na duk sun zo. Yanzu na sai ga ko ina ma in dai sharaɗin ka ya cika.
وإلى هذا أشار عمه العباس.
Shi yasa lokacin da Abbasu dan Abdul Muttalib ya ce da manzon Allah ina so in waƙe ka, ina so in yabe ka, ya ce ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka. Sai wannan kasida mashahuriya wanda matsalar inta min qabli hadim ta fi zilali wa fi mustawda'in haisu to kusaful waraqu, a cikin ta yake cewa wa anta lamma wulidta asharaqatil ardu hadha ay wa za arbi nurikal ufuq fananu fi zalika diya'i wa fi nuri wa subul rashad na qatari. Shine wa anta ya rasulullah yayin da aka haife ka
لما ولدت أشرقت الأرض
ƙasa ta yi haske,
وضاءت بنورك الأفق.
sasanni sun yi haske da haskenka.
ونحن في ذلك الضياء
Ya Rasulullahi, mu ma ta cikin wannan haske da wannan ƙalƙalawa a cikin da kuma tafarkin shari'a muke kutsawa mu shiga.
وسبل الرشاد
Ma sharaqatil ardu bi nuri rabbiha. Eh, nuri rabbiha, hasken Allah kenan, manzan Allah. Nurullah.
وروى ابن سعد
Ibn Sa'ad ya rawaita hadisi.
أنها ولدته نظيفا ما به
Sayyida Amina ta haifi manzan Allah wankakke tsaftatacce, shine Muhammadu Nazifi. Nazifi kenan, da wanda kaji an ce Nazifi Muhammadu ne. Nazifi mai zadu mai zaɓu. Ma bihi qadarun, babu wani datti a tare da shi. Baka ji Safiya ba yar Abdul Muttalib, yar uwar Abdullahi mahaifin manzan Allah. Zuwa ce za ta wanke shi, sai ta ji ana magana ta ko'ina. Kudu da arewa, gabas da yamma, sama da ƙasa, ana ya Safiya la tuti ibi nafsaki. Ke Safiya, kanki zuba masa ruwa, kanki wahalar da kanki. Mun fitar da shi, Muhammadu Nazifi ne. Kanki wahalar da kanki. Tsaftatacce ne. Rasulullah.
وفي إضاءة قصور الشام بذلك النور
A cikin haskakawar katangun Sham da wannan haske da aka yi,
إشارة إلى ما خص الشام.
daman galibi ishara ce Allah yake yi. Ishara ce, nuni ne, ita kuma al-isharatu takfil aqila.
Da yawa za ka yi mu'amala da mutum mai albarka, kana fara mu'amala da shi sai ga albarkoki. In ka ce daga gare shi ne, dan zamani sai ce daga Allah ne. Allah ne kurum. Ai an san Allah ne. Wanda ya kwaɗa ma mari ba sai ka ce daga Allah ba ne? Ta nake Allah ne yake komai. To ashe za ka iya mu'amala da mutum ka ga asararu da ci gaba. Allah ya saka mijin Halima da za mu samu Abu Kabasha. Ana ɗaukan manzan Allah da ya ga abubuwan sun kai sun kawo, sai ce Halima kin ɗau babbar halitta wallahi. Tuni ya gane. To haka ma idan wani abu ya samu akasi, mutane sun samu ci ma baya, al'amuransu ya koma baya, su yi tunani wani laifi suka yi. Abin da ake so mutum ya tafakkuri kenan, kar ka zauna dinkin. Mu je ishara ce.
إلى ما خص الشام من نبوته،
Zuwa abin da annabi ya keɓance Sham daga hasken annabtar sama, ita kanta Sham ɗin.
فإنها دار ملكه.
Da gidan mulki ne nasa.
كما ذكر كعب.
Kamar yadda Ka'abu ya ambata.
أن في الكتب السالفة.
Ya zo a cikin littattafai magabata kamar a Taura da Injila da Zabura.
محمد رسول
An rubuta Muhammadu Rasulullahi a ciki.
مولده بمكة.
Mauliduhu mahaifarsa, maulidul makani kenan. Ya faɗa akwai maulidul makani, akwai maulidul zamani, akwai kuma maulidul istilahi da muke faɗa. Maulidul makani Makka da unguwar da aka haifa annabi da gidan da ɗakin da gurin da annabi ya sujada, maulidul makani ne.
No.
Maulidul zamani shekarar amul fil, watan Rabiul Awwal, rana Litinin, lokaci asuba, maulidul zamani kenan. To an ce kuma maulidul istilahi, wannan tattaunawar da muke shi ake kira maulidul istilahi.
No.
Menene maulidi? Tattauna waɗannan abubuwa. Kaga muna yin na zamani, muna yin na istilahi a haɗe. Har ma yanzu abin ya bunƙasa. Da wasu suna gwabawa abin, yanzu sai a Rabiul Awwal za a tattauna akan annabi. Allah ya ce a annabi na ne. Ku dai bi su a hankali masu maulidin nan, za a wuce har Rabiul Awwal din. Ku dai bi su a hankali, za a tafi har Jumadal Ula. Ku bi su, gashi nan malalewa yake yi. Malalewa yake in taka maka raɗi da gwabawa, sai dai mu kai ta yi daga nan har Ramadan. In kai baka ji mu ba mu fara ba ma. Ka ji yadda aka yi.
ومهاجره بيثرب.
Abin da aka rubuta a cikin Attaura da Injila, a Makka za a haife shi. Inda zai hijira ya Sariba, Madina kenan, kafin annabi ya koma. Da annabi ya koma sai ta tashi daga Yasriba ta koma Madinatu Rasulullahi.
وملكه بالشام.
Mulkinsa na asarari yana nan Sham, a nan yake. Shi sa kaga haskensa ya tafi Sham din.
ولهذا أسري به صلى الله عليه وسلم
Saboda haka aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Baitul Maqdis aka tafi da shi.
إلى بيت المقدس. كما هاجر قبله إبراهيم عليه السلام
Kamar yadda annabi Ibrahim ya yi hijira nan ma, inni muhajirin ila rabbi, nan ya je zuwa Sham.
إلى الشام. وبها ينزل عيسى من مريم عليه السلام.
A Sham annabi Isa zai sauka ɗan Maryam, aminci tabbata gare shi.
وهي أرض المحشر.
Ita a Sham a nan za a tattaro mutane kuma a tara su, a taso su, a tara su.
والمنشر.
Tasowa da tarawa, mahashar tasowa, manshar tarawa.
وروى عبد الرحمن بن عوف.
Abdurrahman dan Auf, muluniyan nan na annabi, wanda mahaifiyarsa ce ungozaman zamanin annabi.
Sallallahu alaihi No.
Ta zo duk ta gan shi a yanke da cibiya da komai, ta ji yayi atishawa ya ce alhamdulillah. In ji ita Shifa'u. To yar mahaifiyar Abdurrahman dan Auf ce. Ita ta ga abubuwa na mamaki, za mu samu a nan gaba kaɗan.
No.
Allah ya ba ta tsawon rayuwa. Ta ce aini yana bayyana ya ce annabi ne na yarda, saboda ran da aka haife shi na je gurin ayan yaye min hijabi. Kuma albarkar hakan sai Allah ya albarkanci ɗanta Abdurrahman dan Auf. Muluniya ne. Annabi ya masa addu'a, sai da ya zama na bayan sai na Abdurrahman dan Auf ya bar duniya, gidansa kuɗi aka dinga ƙwaƙwalwa, duk da ka tona a gidansa kuɗi ne yake fitowa kawai, saboda annabi ya masa addu'a. To ita wannan mahaifiya ta Abdurrahman dan Auf za a ji magana ta yanzu.
عن أمه الشفاء.
Ita Shafa'u ɗin nan shine shammatar amlaku idh wada'alu wa shafanna bi qawli shafa'u, kamar yadda Imam al-Busiri ya faɗa a cikin Hamziya.
رضي الله عنهما.
Allah ya ƙara yadda gare su.
قالت: لما ولدت آمنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي.
Ta ce lokacin da Sayyida Amina ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hannu na yazo.
فاستهل.
Ya ila ilaha illallah.
Muhammadu
Muhammadu Rasulullah shine dai ma'ana kamar yayi kukan jarirai. Hailala yayi.
فسمعت قائلا يقول.
Sai na ji kawai wani yana faɗa, ban ga kowa ba, mala'ika ne.
رحمك الله.
Rahimakallahu shine fassara anan an fassara shi da atishawa. A cikin atishawa kuma akwai hamdala. Sai ta jin mala'ika ya ce Allah ya ma rahama. Ya rahamukallahu. Yanzu ita ma banda Allah ya tanade ta ba fita za ta guje ba. Ita sai da Amina irin abubuwan da ta gani in banda Allah ya kintsa ta dan haka ai guduwa za ta. Ita kanta Shifa'u yanzu dai a yafi yaro kurin uwarsa tana haihuwarsa ya ce ba akwai ruwa a nan. To sai da ƙarfin ta ya kare. Saboda yara ba sa magana. Sai ta wannan abin da ake cewa wai mutum wai wani yana kiwon shanu da karansa wanda yake raka shi. Ba ta zama gaskiya ba dai kawai wani abu ne wanda ake kawo shi irin jin maganganun dabbobi aka. Kawai sai da wata saniya sai ta je ta ce kakka sake duka na. Sai ya fita a guje, karansa sai ya bi shi. Ya yi gudu, kare yana haki yana haki, sai da ya je bishiya haka ya ɗan tsaya yana haki. Sai yake sambace ce ni tun da nake na taɓa jin saniya ta yi magana. Sai karen ya ce wallahi ne ma haka.
Allahu akbar.
Sai sake ɗiba. To a zuwan annabi an ji maganganun irin waɗannan abubuwa. A ji magana ba daga sama ba daga ƙasa ba, a Ka'aba a ji maganganu, a ji waƙoƙi na baitoci daga duwatsun jikin Makka. Suna ta waƙoƙi. Da an ga haka annabi Muhammadu. Na'am.
وأضاء لي ما بين المشرق والمغرب.
Ka ji Shafa'u ta ce wallahi ni ma take sai Allah ya mun hijabi. Sai na ga duk duniya. Ungozoman zamanin annabi. Sai duk duniya ta haska gare ni.
حتى نظرت إلى بعض قصور الروم.
Ni ma sai da naga Italy. Sai da naga Italy. Saboda shi sarkin Italy da annabi ya kai shekara 40. Ya kai shekara 50 bayan ya fara tura wasiƙu da za mu je gurin. Ai wasiƙar da manzon Allah ya tura wa shugaban Italy, Papa Roma na wannan lokaci, ya kalli takardar annabi ya girmama ta duk da bai musulunta ba. Ya sa aka yi mata gida na zinari ƙarau da ƙarau aka sa ta ya girmama ta. Annabi ya ce to Allah ya girmama mulkinka. Har yanzu Italy tana a Italy. Har yanzu. Saboda bai wulaƙanta annabi ba. Ba a raina darajar annabi ai daraja wallahi. Ba a taɓa raina darajar annabi mutum ya daraja ba. In ka girmama annabi Allah sai ya girmama ka. Je karatu.
قالت ثم ألبسته.
Ita Shifa'un ba ta ce sai na sanya masa tufafi.
وأضجعته.
Na kwantar da shi.
فلما أنشب
Falam an shab ban ja dogon wani lokaci ba.
أن غشيتني
Eh?
أن غشيتني
Zulmatun sai wani duhu ya lulluɓe ni.
ورعب.
Da tsoro wa ƙash'arira da makyarkyata in ji ita Shifa'u.
ثم غيب عني.
Sai aka ɓoyar da shi gare ni ni kaina.
فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟
Sai na ji mai faɗi yana faɗi. Ina za ku tafi da shi?
قال إلى المشرق.
Yace zuwa gabacin duniya. Ungozo ta zamanin manzo Allah kenan. Aka yaye mata hijabi, lullubi ya lulluɓe ta, aka ta ji maganganu. Ta ce to tun daga sannan zuciyata sai ta riƙe min wannan jaririn ba irin kowa ba ne. Ta ce falam ya zalla hadisu minni.
فلم
Wannan abin yana ta yawo a zuciyata, yana ta yawo a zuciyata, bai gushe ba.
على بال.
A cikin zuciyata shine a cikin tunanina.
حتى بعثه الله.
Har sai da Allah ya aiko shi manzo.
فكنت في أول الناس إسلاما.
Ni ce farko farkon musulunci bayan Sayyida Khadija, bayan irin su Sayyidina Abubakar, na'am, bayan irin su Bilalu, ni ma ina daga cikin sahun farko. Saboda kaman wannan ɗan ƙabilar Kibɗawa ne wanda ya kai tsurkun an haifi Annabi Musa. Ba sai da aka masa dukan tsiya ba, da ya ƙarshe da Annabi Musa ya zo shine kuma farkon miƙa wuya.
Saboda ya ga abin da ya gani, to ita alhairi ta gani. Shifa'u.
وعن حسان بن ثابت.
Daga Hassan dan Sabitu, shi wannan mawaƙin manzan Allah ne. Wa ka'abun wa Hassanun unila karamatan bima da hika ya mamunu fil jahar wal gaibi wa inni fi asr al jahalati wal hawa lamatihu fi halati al basri wal karɓi. Hassan bin Sabit mawaƙin annabi ne, shi yake hawa kan mambarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi waƙi annabi yana ji.
رضي الله عنه.
Allah ya kare yadda gare shi.
قال إني لغلام.
Yace sanda aka yi manzo Allah ina yaro. Kaga kenan a shekaru ya ba annabi shekaru, tun da shi ya gane lokacin da aka yi wa.
ابن سبع سنين.
Man da yanda ake tana da yara, wani ya ce kai na ci tuwon sunanka, ko yana nuna ma ba ya riga ka zuwa duniya. Amma shi ba annabi ba a girma sa a hakika. A hakika dan Abbas ma kaga ai ya ba manzo Allah shekara 2. Aka ce kai da annabi waye babba? Ya ce a shi ne babba. Eh, duk da yake na ba shekara 2 a duniya. Ka ji yadda karatun yake. Amma ka je ka girma annaba ina kake? Kul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina, tana nan. Awwalu mawjudin, awwalu mazkurin wa awwalu zakirin. Na'am.
قال إني لغلام ابن 7 سنين.
Ina dan shekara 7 sanda aka haifi annabi.
أو 8.
Ko dan shekara 8, ban riƙe ba dai, ɗayan biyu, ko dai 8 ko 7. Yana nan dai.
أعقل ما رأيت وسمعت.
A wannan shekaru 7 ina riƙe abin da na gani ko na ji.
إذا يهودي يصرخ.
A lokacin a Makka sai na ji wani Bayahudi yana ta cigiya.
ذات غداة.
A wani dare da za a haifi annabi.
يا معشر يهود.
Yana ya ku Yahudawa, yana kiran Yahudawa, ku zo, ku zo, ku zo.
فاجتمعوا إليه.
Sai Yahudawa suka taru zuwa wannan gurin Bayahude masani.
وأنا أسمع.
Ina jin su suna mitin, bai san na ji ba, ina jin suna tattaunawa.
ويلك ما لك.
Suka ce, sai Yahudawa suka ce da wannan Bayahude masani, kai can ka me ya faru ka tara mu anan? Me ya jawo taron nan a yanzu ka tara mu? Me ya faru? Mun ganka a gigice.
قال طلع نجم أحمد.
Ya ce tauraron haihuwar Ahmadu ne ya kama. Zaman su suna sani, allazina atainahumul kitaba ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Yace tauraron haihuwar Ahmadu ne ya kama.
الذي ولد له هذه الليلة.
Wan bihi bihi wanda aka haife shi tare da tauraron, tauraron ya kama, shine Zuhalu. Eh, su sun sani Yahudawa.
وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها
Daga sai da Aisha ummul mu'minin, Allah ya kare yadda gare ta.
قالت كان يهودي قد سكن بمكة.
Ta ce akwai wani Bayahude ya zo Makka cirani, ya samu gurin zama yana saye da sayarwa.
فلما كانت الليلة التي ولد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم
Da daren da za a haifi annabi yayi, daren da washe gari da asuba za a haifi annabi yayi.
قال
Sai shi Bayahudan ya ce,
يا معشر قريش.
ya ku Qurayshawa,
هل ولد فيكم الليلة مولود؟
wai an haifa muku abin haihuwa a daren nan kuwa, daren jiya?
قالوا لا نعلم.
Suka ce a gaskiya mu ba sani ba. To yayi unguwar da ba unguwar su annabi ba. Za a kashi har unguwar su annabi. An haifi annabi. Su sun sani. Eh, Yahudawa suna da ilimi. Sai annabi ya ce ka ku karyata su kuma ka ku yawaita gaskata su. Kuma har gobe da ilimin su ne suke ta jan hankalin mutane. Suna da dabaru. Je dai ya akai?
نعم. قال انظروا.
Ya ce kai, ku je ku duba an haihu. Ku dai nan unguwar da na tambaya ba ku sani ba, ku dai ku yi cigiya a Maka. Ya rantse musu ya ce akwai annabin ƙarshen zamani, an haife shi. Kuma an haife shi wallahi. Rasulullahi.
فإنه ولد في هذه الليلة.
A daren nan aka haife shi, kun ji ko?
نبي هذه الأمة.
An haifi annabin wannan al'umma a daren da ya wuce.
بين كتفيه علامة.
Kuma ma idan ba ku sani ba, in ma kun je gurin, a tsakanin kafaɗinsa akwai alama.
فانصرفوا.
Sai suka juya.
فسألوا.
Sai suka ci gaba da tambaya.
فقيل لهم قد ولد لعبد الله بن عبد المطلب
Da suka zo daidai unguwar su annabi Muhammadu, sai aka ce ai matar Abdullahi dan Abdul Muttalib ta haihu wayewar garin yau, duku dukun can ta haihu. Kaga ya canka kenan bai Yahuda.
غلام.
An haifi jariri.
فذهب اليهودي معهم.
Sai ba Yahudan ya tafi gurin Sayyida Amina tare da wannan Qurayshawa.
إلى أمه.
Zuwa mahaifiyar manzan Allah.
فأخرجته.
Sai ta ɗauko musu annabi Muhammadu.
فأخرجته لهم.
Shi ne ai ta ɗauko musu manzan Allah.
فلما رأى اليهودي العلامة
Yahudan yana zira ido sai ya ga alama. Allahumma salli ala sahibul alamati kenan. Yana ganin alama cewa annabi Muhammadu ne wannan.
خر مغشيا عليه.
Sai faɗi su ma. Sai faɗi su ma. Ya san gara basar annabin ƙarshen zamani ta bar Yahudawa, a cikin Larabawa take. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Rasulullahi kenan. Sahibul alamati. Alama ya gani.
وقال ذهبت النبوة من بني إسرائيل.
Yace annabta ta bar bani Isra'ila.
يا معشر قريش.
Ya ku Qurayshawa, wannan garaɓasa ta kushe.
أما والله.
To amma ba ku sani Qurayshawa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Inji ba Yahudi.
ليسطون بكم
Wannan wanda aka haifa ɗin nan sai ya rinjaye ku, sai ya gagare ku, sai ya kawo muku canji a cikin addinin gargajiya, sai ya kawo muku wani ƙarfi
يخرج خبرها من المشرق والمغرب.
wanda labarin wannan ƙarfin na wannan abin haihuwa sai ya fito zuwa gabacin duniya gaba ɗaya.
رواه يعقوب نعم.
Wal magharibi ko? Da gabacin duniya da yammaci. Yaqubu ɗan Sufyana ya rawaici wannan.
بإسناد حسن.
Da sanadi, kyakkyawan sanadi.
كما في فتح
Kamar yadda ya zo a cikin sharhun Sahihul Bukhari wannan maganar. Ya hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaita. A Imam Al-Qastallani ya kawo shi a cikin Fathul Bari. Nan za mu tsaya saboda lokaci. Da fata abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna cikin madadin haihuwar manzo Allah. An gane? Yawwa, za mu tafi gidan Shehu Matiya nan an jima.